Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV murya gaskiya. A yau Laraba 16 ga watan Muharram na shekarar 1448 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 1 ga watan Yuli na shekarar 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa 'yan kasuwan man fetur sun fara barazanar rufe gidajen man fetur ɗinsu. Gwamnati na shirin sauya fasalin karatun ƙaramin sakandare da na babba. Bankin Duniya za su ba da kyautan dala miliyan 27 don gyaran ilimi a Najeriya. Za a yi zaman sulhu da ƙasar Amurka da Iran a ƙasar Qatar. Labarin wasanni kuma, Morocco ta doke ƙasar Netherlands a bugun daga kai sai mai tsaron raga, ta kai zagaye na 16. Sunana Muhammad Tukur Abdullahi, zan karanto muku labaran. Ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu, wato IPMAN, ta yi barazanar rufe tashoshin mai nata idan gwamnatin tarayya ta yi ƙoƙarin ba da ƙa'idojin farashin mai. Sakataren yaɗa labarai na ƙasa na ƙungiyar, Chinedu Okadike, ya yi wannan gargaɗin a lokacin wata hira da manema labarai, amma ya musanta zargin da ake cewa ƙungiyar suna samun ƙazamin riba. Ya ƙara da cewa masu sayar da mai da yawa suna fuskantar asara sakamakon jerin raguwan da matatan mai ta Dangote ta yi kwanan nan. Okadike ya ce ya kamata gwamnatin tarayya ta binciki musabbabin hauhawar farashin mai a yanzu da kuma ƙara yawan gasa da ake samu ta hanyar tabbatar da cewa matatun mai suna aiki, yana mai jaddada cewa masu tallata kayayyaki za su sayar da abin da suke sayarwa. In za ku tuna cewa ministan albarkatun man fetur Heineken Lokpobiri ya yi gargaɗin cewa gwamnati ba za ta lamunci cin riba da sauran ayyukan da ke cin zarafin masu amfani da man fetur ba. Ya bayyana cewa duk da cewa zamanin farashin mai da gwamnati ke ƙayyadewa ya ƙare, soke dokoki ba yana nufin masu kula da harkokin kuɗi ya kamata su janye nauyin da ke kansu na ƙara masu amfani da shi ba. Gwamnatin tarayya na shirin kafa cibiyar koyar sana'a ta ƙasa a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin rage rashin aikin yi da magance rashin daidaito da ke ƙaruwa tsakanin ƙwarewa da ake da ita da buƙatar masana'antu, da kuma ƙarfafa tsarin ma'aikata ta hanyar manufofi masu tushen bayanai. Babban daraktan bincike da leƙen asiri na cinikin Afreximbank, Yemi Kale, yayin da yake gabatar da jawabi a taron tattaunawa na kwana 2 kan dabarun ƙasa da daidaiton masana'antu a Abuja, ya ce ƙalubalen kasuwancin ƙwadago a Najeriya ba shine rashin bayanai ba, amma rashin iya canza bayanai da ake da su zuwa bayanan sirri da za a iya aiwatarwa. Ya kuma bayyana cewa duk da cewa akwai bayanai masu yawa game da ilimi, aikin albashi da kuma ci gaban ƙwarewa a harkokin hukumomin gwamnati, cibiyoyin ilimi da kuma kamfanoni masu zaman kansu, bayanan har yanzu suna da dabarun kawuna, wanda hakan ke sa tsarin kasuwar aiki mai inganci ya yi walwala. Tun da farko, babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan daidaito da isarwa, Ukubo Adegba, ya ce an kira taron ne domin magance wargaza bayanai kan kasuwar aiki a faɗin cibiyoyin gwamnati da kuma kamfanoni masu zaman kansu. Ya kuma nuna cewa duk da yawan bayanan da ake samu game da ma'aikata a kowace rana, rashin daidaito yakan sa masu tsara manufofi ba su da cikakken fahimtar yanayin kasuwan aiki. Gwamnatin tarayya na shirin soke manufar raba makarantun firamare da sakandare, wato GSSS, daga makarantun sakandare na SSS, tana mai cewa hakan ya taimaka wajen karuwan adadin yaran da ke barin makaranta. Ministan ilimi Tunji Alausa Ya bayyana haka a Abuja yayin ƙaddamar da kwamitin aiwatar da kula da ministoci na hukumar ilimi ta farko ta duniya, wato UBEC. Ya yi nuni da cewa sama da ɗalibai miliyan 20 ne ke barin makaranta tsakanin makarantun firamare da sakandare, wanda hakan ke nuna cewa tsarin da ake amfani da shi a yanzu baya aiki yadda ya kamata. Alausa ya kuma bayyana cewa ƙarancin makarantun sakandare ya haifar da cunkoson azuzuwa, yayin da makarantun sakandare da dama ba amfani da su sosai, musamman ma a jihar Kaduna da sauran jihohin Arewa. Ministan ya yi korafin cewa manufar gudanar da JSS da SSS daban-daban tare da manufofin da kayan aiki daban-daban ta gaza, yana cewa za a gabatar da shawarwarin soke manufar a taron majalisar ilimi ta ƙasa a nan gaba. Jihohi biyar a Najeriya za su sami jimillar dala miliyan 15 a cikin ƙarin gwiwa bisa ga aiki a ƙarƙashin shirin gudanarwar aiki wanda Bankin Duniya ke tallafawa, bayan sun zama jihohi mafi kyau wajen aiwatar da muhimmin gyare-gyaren ilimi da kiwon lafiya. Coordinator shirin na ƙasa Asad Hassan ya sanar da haka a cikin wata sanarwa Abuja yayin wani taron bita na kwamishinoni da sakatorin dindindin da daraktocin kasafin kuɗi da tsare-tsare daga jihohi 36 har da babban birnin tarayya Abuja. Ya ce shirin, wanda ke ƙarƙashin ma'aikatan kasafin kuɗi da tsarin tattalin arziki ta tarayya, ya amince da jimillar dala miliyan 27 a matsayin abubuwan ƙarfafawa gwiwa ga jihohi da suka cimma nasarar samun sakamako a shekara da ba a raba kuɗaɗen shiga ba a ƙarƙashin shirin. An yi wannan tayin ne bisa ga sakamakon da shawarwarin da wakilan tabbatar da inganci na wucin gadi wanda ya tantance ayyukan jihohi wajen cimma manufofi da suka shafi rabon kuɗaɗen shiga na shirin. Wata babban kotu a Abuja ta tsayar da ranar 7 ga watan Yuli domin sauraron dukkan ƙararraki da kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban majalisar ƙasa Adolphus Wabara ya shigar, inda yana neman tilastawa hukumar zaɓe mai zaman kanta, wato INEC, ta amince da kwamitin aiki na ƙasa na riƙon ƙwarya wanda Kabir Turaki ke jagoranta. Alƙalin da ke jagorantar zaman shari'a, mai shari'a Salim Ibrahim, ya sanya ranar a ranar Talata bayan da ɓangarorin biyu suka amince su shigar da dukkan takardun da ba a kammala ba kafin ranar ɗage shari'ar ta gabata. Alkali Ibrahim ya umarci dukkanin ɓangarorin da su shigar da ƙarar su kuma gabatar da ƙararsu a ranar 6 ga watan Yuli ko kafin haka, kuma ya yi gargaɗin cewa ba za a sake yin jinkiri ba idan aka zo zaman sauraron ƙarar. A ranar 19 ne ga watan Yuni kotun ta bayar da umarnin a gaggauta sauraron ƙarar bayan da lauyan masu ƙara Godi Oche San ya yi jayayyan cewa shari'a ta shafe lokaci mai tsawo idan aka yi la'akari da jadawalin INEC na babban zaɓen 2027. Masu shigar da karan, waɗanda suka hada da Wabara, tsohon gwamnan jihar Neja Babangida Aliyu, Jerry Gana, Chief Oladele George da kuma jam'iyyar PDP, suna roƙon kotu ta umarci INEC ta amince da batun kwamitin amintattu na PDP na wucin gadi wanda Turaki ke jagoranta, tare da sabunta bayanan shugabannin jam'iyyar a shafin ta yanar gizo. Hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, ta tabbatar da cewa jam'iyyu tara da aka yi wa rajista sun tattara lambobin shiga don loda bayanan 'yan takararsu na zaɓen shugaban ƙasa da na majalisar dokoki ta ƙasa kafin babban zaɓen 2027. Kwamishinan na INEC na ƙasa kuma mai kula da wayar da kan al'umma, Muhammad Haruna, ya bayyana haka a Abuja. Ya bayyana jam'iyyun da suka hada da jam'iyyar Accord, wato A, da kuma jam'iyyar AA, ADC, APC da LP da jam'iyyar NDC da kuma NDP, sai PRP da kuma jam'iyyar SDP. Kwamishinan INEC ya kuma bayyana cewa alhakin jam'iyyun siyasa ne su tunkari hukumar don tattara kundin, maimakon alkalin zaɓe ya kai shi ga sakatarorin jam'iyya daban-daban.
INEC ta tsayar da ranar 27 ga watan Yuni zuwa 11 ga watan Yuli domin jam'iyyun siyasa su gabatar da fom ɗin takara ga 'yan takarar shugaban ƙasa da na majalisar dokoki ta ƙasa ta hanyar shafin ta yanar gizo. An tsara gabatar da fom ɗin takara na gwamna da na majalisar dokoki ta jiha daga ranar 18 ga watan Yuli zuwa 8 ga watan Agusta. Ana sauraron labarin ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke labaranta daga jihar Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Imagine say television, movies, news and entertainment dey your pocket just like that. Welcome to Free TV app. Na the number one digital TV app for Nigeria. Free TV app get over 100 live TV channels, breaking news, sports, Nollywood movies, small pikin shows and plenty more inside one app. No decoder wahala, no plenty plenty setup. Just download, open, begin dey watch. To get the app, just search Free TV for Google Play Store or Free TV NG for Apple App Store, or scan the QR code for your screen. Registration go take you seconds. You fit use phone number, email, WhatsApp, Google or Apple ID. OTP even dey, so make your account dey safe. For inside the app, the live TV section get over 100 licensed channels with program guide, pause, rewind and catch up. Free TV no be ordinary app, na digital revolution. Download Free TV today.
Barkanmu da dawowa. Babban Sufeto Janar na 'yan sanda Tunji Disu ya umarci jami'an tsaro da su ci gaba da kai hare-hare kan 'yan fashi da makami da sauran masu aikata laifuffuka, yana mai jaddada cewa bai kamata masu aikata laifuffuka su sake samun mafaka ba a ciki ko a wajen jihar Kaduna. Mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda mai kula da shiya arewa maso yamma, Muhammad Suleiman Abdul, ya bayar da umarnin ne a lokacin da ya kai ziyarar hedkwatar na 'yan sandan jihar Kaduna, inda ya isar da saƙon ga kwamandan rundunar, yana mai bayyana nasarorin da suka samu a ayyukan su na baya-bayan nan. Sannan ya yi kira gare su da su ƙara ƙaimi wajen kai hari kan ƙungiyoyin masu aikata laifuffuka. Ya jaddada cewa 'yan sanda ba za su ƙara dogaro da 'yan sanda masu mayar da martani ba, amma za su rungumi dabarun leƙen asiri da fasaha don hana aikata laifuffuka kafin su faru. Abdul ya bayyana Kaduna a matsayin jiha mai matukar mahimmanci wacce wurinta ya sanya ta zama wurin da manyan ƙungiyoyi masu aikata laifuffuka ke kai hari, yana mai jaddada cewa dole ne hukumomin tsaro su hana 'yan fashi damar yin aiki cikin 'yanci a faɗin iyakokin jihar. Tun da farko, kwamishinan 'yan sandan jihar Kaduna Rabiu Muhammad ya ce rundunar ta ci gaba da gudanar da ayyukan leƙen asiri tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro duk da ƙalubalen tsaro da ake fuskanta. Dakarun rundunar sojin Najeriya ta ɗaya ƙarƙashin rundunar Operation Fansan Yamma sun kama wasu 'yan bindiga biyu da suka yi aiki tare a lokacin wani aikin sintiri na yau da kullum a wani shingen soji da ke karamar hukumar Gusau a jihar Zamfara. A cewar hukumar sojin, an kama waɗanda ake zargin ne ta hanyar dakarun da aka tura a wani sansani wurin duba ababen hawa na Jangeme, yayin da suke gudanar da binciken tsaro na yau da kullum kan ababen hawa da fasinjoji. Majiyoyin sojin sun ce wanda ake zargin sun jawo hankalin sojoji ne ta hanyar abin da suka aikata na zargi, wanda hakan ya sa aka kama su domin ci gaba da yi masu tambayoyi. Binciken farko ya nuna cewa ana zargin mutanen biyu da kasancewa da alaka da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke aiki a sassan jihar. Majiyoyin sun kuma bayyana cewa binciken da aka gudanar kan wayoyin salula na waɗanda ake zargin ya gano hotuna da kayan zamani da dama da ake zargin suna alaƙa da su wajen yin ayyuka da ta'addanci, wanda hakan ke nuna cewa suna bayar da tallafi ga masu aikata laifuffuka. An yaba wa gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris saboda nasarar da ya samu wajen magance rashin tsaro da kuma bunƙasa ci gaban a faɗin jihar.
Shugaban kamfanin Optimal Image Media Limited da kuma Third Air African TV, Shu'aibu Mangidi, suka yi wannan yabo ne lokacin da tawagar manema labarai ta gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin kwamishinan yaɗa labarai da al'adu Yakubu Ahmed Biki suka kai masa ziyarar neman goyon baya a ofishinsa da ke Abuja. Ya bayyana cewa ci gaban da gwamnatin ta samu ya sauya babban birnin jihar tare da inganta yanayin jihar Kebbi gaba ɗaya. Shugaban kafafen yaɗa labaran ya kuma danganta nasarorin da gwamnatin jihar ta samu a fannin shugabanci na gari da kuma suna sa a matsayin mai fafutukan kare haƙƙin jama'a, yana bayyana gwamnan a matsayin shugaba mai son jama'a da kuma sauƙin tafiyar da harkokinsa. A jawabin kwamishinan yaɗa labarai da al'adu Yakubu Ahmed Bike ya bayyana ziyarar a matsayin wani shiri na wayar da kan jama'a da nufin ƙarfafa haɗin gwiwa da kuma haɓaka haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyoyin manema labarai da kuma gwamnatin jihar Kebbi. A labaran ƙasashen waje kuma, wakilin Amurka sun gana da masu shiga tsakani na ƙasar Qatar a Doha don tattaunawa kan batun tattaunawa da Iran, duk da cewa Tehran da Doha sun yi watsi da ra'ayin shugaba Donald Trump na cewa ana gudanar da tattaunawa tsakanin Amurka da Iran. Taron ya zo ne a daidai lokacin da ɓangarorin biyu ke ƙoƙarin aiwatar da yarjejeniyar fahimtar juna da nufin kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya. Iran ta ce wata tawaga za ta je Doha, amma ta saba wa ikirarin shugaban Amurka wato Donald Trump cewa za a yi tattaunawan kai tsaye. Qatar ta kuma ce ba a shirya wani taro ko tattaunawa kai tsaye tsakanin ƙasashen na dogon lokaci ba. Bayan wallafa labarinsa a shafin sada zumunta, mai magana da yawun ya shaidawa wata jarida cewa wakilin Amurka Steven Witkoff da mai ba Trump shawara kuma surukinsa Jared Kushner za su tashi zuwa Doha don manyan taruka a wannan makon. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Qatar Majid Al-Ansari ya tabbatar da cewa Witkoff da Kushner suna Doha, amma ya ce ba a sanya tattaunawa da za su yi da Iraniyawa ba. A labarin wasanni kuma, ƙasar Morocco ta kafa sabbin ma'auni ga ƙungiyoyin Afirka a gasar dangane da mallakar ƙwallo da kuma ci gaba, bayan nasarar da ta samu kan ƙasar Netherlands a zagaye na 32 a gasar cin kofin duniya na 2026. Morocco ta fitar da ƙasar Holland da ci 3-2 a bugun daga kai sai mai tsaron raga, bayan wasan ya ƙare da ci 1-1 bayan ƙarin lokaci. Issa Diop ya zira ƙwallo da ta kai ga bugun daga kai sai mai tsaron raga a ƙarshen wasan, wanda hakan ya soke bugun farko da Cody Gakpo ya yi wa Netherlands a minti na 72, sannan ya tilastawa wasan ya shiga ƙarin lokaci. A lokacin bugun penalty, dukkan ƙungiyoyin biyu sun riga sun rasa bugun penalty guda biyu kafin Crysencio Summerville daga bugun penalty na biyar da mai tsaron gidan Morocco Yassine Bounou ya yi wa Netherlands, wanda hakan ya ba Ismail Saibari damar zira ƙwallo mai mahimmanci, sannan ya tabbatar da nasarar ƙungiyar na Atlas Lion ta ƙasar Morocco. To ƙarshen cikakkun labarin kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa 'yan kasuwan man fetur sun fara barazanar rufe gidajen man fetur ɗinsu. Gwamnati na shirin sauya fasalin karatun ƙaramin sakandare da na babba. Bankin Duniya za su ba da kyautan dala miliyan 27 don gyaran ilimi a Najeriya. Za a yi zaman sulhu da ƙasar Amurka da Iran a ƙasar Qatar. Labarin wasanni kuma, Morocco ta doke ƙasar Netherlands a bugun daga kai sai mai tsaron raga, ta kai zagaye na 16. Ƙarshen cikakkun labarin kenan. A madadin editan da ya tace mai shirin wato Yusuf, sai ni kuma Muhammad Tukur Abdullahi da na karanto muku labarin na fassara, nike cewa sai wani lokaci idan Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu ni lafiya.